Jawabi. Wannan magana da zan yi kan mai uwa da wabi.
Fyaɗe ya zama ruwan dare yanzu, ya bi ƙauye, ya jima cikin birane. Mai shekaru 50 ya fyaɗe 'yar watanni, kaga babban mutum ya fyaɗe 'yar cikinsa. Abun takaici ne, sai dai Allah ya kyauta. Ba tsoron Allah, babu kunya a idonsa. Amma akwai abun da yin hakan ya kunsa. Da yawa asiri ne ke sa su su aikata, wasu kuma tsantsan masifa ne da sha'awa. Yarinya ƙarama ka cuci rayuwarta, sanadin hakan takan iya rasa ranta. Ranar gobe ya za ka yi da alhakinta? Ina jiye maka fushin Allah a kanka. Idan diyarka ne hakan ya faru da ita, dan Allah da wani ido ne zaka ganta? Bayan ka ce zaka iya komai a kanta, to wacce ka yi wa ya za ta yi da ranta? Tunaninka ita wacce bata da gata, bata da kuɗi, ba mai share hawayenta. Dan Allah gwamnati, ku shigo magana ta. Midin aka ce wannan fyaɗe ne ya aikata, a mai hukunci daidai abun da ya aikata, ya zamo ishara kai 'yan baya su aikata. Malamanmu kullum magana suke yi, har da fastoci duka tini suke yi. Yawaita aure na magance damuwar nan, yakan koyar da kai darussan rayuwar nan. Akwai abun lura, ku duba maganan nan. Menene riban yin haka a rayuwar nan? Allah, ina roƙo ka sa masu yi su tuba, ka kare al'umma daga irin wannan musiban.